Mutum 10 sun mutu a hatsarin mota a Jigawa. Gwamman mutane sun mutu bayan da mota ta ƙwace ta faɗa cikin taron jama'a a Cana. An yi musayar wuta na dogon lokaci tsakanin sojojin Najeriya da tawagar ɗan bindigan nan Bello Turji a Gatawa da ke jihar Sokoto. Matasa 13 sun rasu bayan ruftawar ƙasa a wurin da suke haƙar ma'adinai a jihar Filato. Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labarun duniyar Fara'a TV na wannan rana. To sai ku gyara zama domin kallo tare da sauraron cikakken shirin tare da ni Nura Muhammad. Rundunar 'yan sandan jihar Jigawa ta tabbatar da mutuwar mutum 10 a wani hatsarin mota a ƙauyen Yamfari da ke ƙaramar hukumar Taura na jihar. Lamarin wanda ya afku a yau Talata, 12 ga watan Nuwamba a daidai hanyar Kano zuwa Haɗeja, ya kuma janyo jikkatar wani fasinja ɗaya. Wata sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Lawal Shi'itu Adam ya fitar, ya ce lamarin ya afku ne lokacin da wata motar ƙirar bas da ta fito daga jihar Kano zuwa Haɗeja ɗauke da fasinjoji 11 ta yi karo da wata tirela har ta kai suka jujjuya. Nan take direban motar tare da wasu fasinjoji tara da ya ɗauka suka mutu, inji sanarwar. Bayan afkuwar lamarin, tawagar sintiri na 'yan sanda reshen Taura da suka garzaya wajen, inda suka ɗauki gawarwakin waɗanda suka mutu zuwa babbar asibitin Haɗeja. Sun kuma ce sauran fasinja guda da ya jikkata na samun kulawa a cibiyar kiwon lafiya na Majiya. To a nan kuwa, wata mota da ta ƙwace ta faɗa a cikin dandazon jama'a a ƙofar cibiyar wasanni da ke kudancin China ta yi sanadiyyar mutuwar aƙalla mutane 35. Sannan wasu 43 sun jikkata, lamarin da ya faru ranar Litinin a cewar hukumomi. Shugaba Xi Jinping ya yi kira da a hukunta wanda ya haifar da hatsarin. Kafofin yaɗa labaran China sun ruwaito cewa cikin mutanen da suka jikkata sun haɗa da tsofaffi da matasa da kuma yara. 'Yan sandan sun ce sun kama wani yayin da yake ƙoƙarin tserewa, kuma yana cikin dogon suma sakamakon raunukan da ya ji. Lamarin ya faru ne duk da irin tsauraran matakan tsaro a birnin, wanda ke karɓar baƙuncin wani bikin jama'a da kuma na sojoji. 'Yan sanda sun ce binciken farko da aka gudanar ya nuna cewa harin ya afku ne sakamakon ɓacin rai da wani magoyin bayan ƙwallon ƙafa ya yi saboda an raba dukiyarsa bayan ya saki matarsa. Sai dai saboda dogon suma da ya shiga, hukumomi ba su samu damar yi masa tambayoyi ba. Ku kasance da tashar Fara'a TV domin kallo tare da sauraron abubuwan da ke wakana a yankunan da kuke ko kuma sassan duniya daban-daban.
Ko ku kasance da tashar Fara'a TV a kafofin sada zumunta waɗanda suka haɗa da Facebook, X, TikTok, YouTube da ma WhatsApp, ko kuma shafinmu na yanar gizo wato www.fara'amediaservice.com.ng. Haka ma kuma kusan fara sauraron mu kai tsaye a Fara'a Online Radio wanda za ku iya samu a Play Store ɗinku domin kallo da kuma sauraron abubuwan da ke wakana a sassa daban-daban na duniya. Labaran duniyar za su ci gaba. Rahotanni sun nuna cewa an yi musayar wuta na dogon lokaci tsakanin sojojin Najeriya da tawagar ɗan bindigan nan Bello Turji a Gatawa da ke jihar Sokoto. Rahotannin sun tabbatar da cewa tun ƙarfe 6 na safe ake jin aman wuta a garin har zuwa kusan ƙarfe 3 na ranar yau. Wani shaidun gani da ido ya shaidawa jaridar Daily Trust cewar ba su taɓa ganin irin wannan musayar wutar ba, kuma har zuwa lokacin da yake magana ana ci gaba da artabu tsakanin ɓangarorin biyu. Ko a ƙarshen makon nan sanda sabon shugaban rundunar sojin ƙasar Najeriya, Janar Olufemi Oluyede, ya ziyarci yankin, inda ya tattauna da dakarun da ke aikin tabbatar da tsaro a Tangaza da Illela akan muhimmancin murƙushe duk wani ɗan ta'adda, cikinsu har da Bello Turji. To a nan kuwa, aƙalla matasa 13 ne ake fargabar sun mutu bayan rubtawar ƙasa a wurin haƙar ma'adanai a ƙaramar hukumar Bassa da ke jihar Filato. Rahotannin da Aminiya ta fitar ya nuna cewa yawancin masu haƙar ma'adanan da suka rasu matasa ne masu shekaru 18 zuwa 30. Shugaban ƙaramar hukumar, Dr. Joshua Riti, ya ce mutum bakwai daga cikin mamatan 'yan asalin ƙaramar hukumar ne. Ya bayyana cewa wurin haƙar ma'adanan da abin ya faru yana kan iyakar ƙananan hukumomin Bassa, Jos ta Kudu da kuma Jos ta Arewa. Sun fito suna aikin ƙarfi domin rufawa kansu asiri a wannan lokaci da ake fama da matsin tattalin arziki, amma suka gamu da ajali, in ji Dr. Riti. Daga nan ya miƙa ta'aziyyarsa ga iyalai da abokan arziki da abin ya ritsa da su. To duka-duka iya abin da ya sawwaƙa kenan a cikin labarun na wannan rana. A madadin jami'in da ya haɗa labaran, Hashim Muhammad Gabuka, sai wanda ya tace labaran, Anas Ya'u Gusau, ni da na shirya na gabatar, Nura Muhammad, ke cewa sai anjima.